Na zo hedikwatar jam'iyyar APC ta jiha ne domin sabunta rajista, saboda ƙaramar hukumar Musa na cikin makoki da jimami da rashin babban jigo a ƙaramar hukumar ta Musa da jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya, wato marigayi Alhaji Dikko Abdullahi Inde, tsohon shugaban hukumar hana fasakwabri ta Najeriya, in ji shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta Najeriya, Hajiya Hadiza Bala Usman. Hajiya Hadiza Bala Usman ta faɗa haka ne ranar Juma'a 19 ga watan biyu shekara ta 2021, yayin da ta zo hedikwatar jam'iyyar APC ta jiha don sabunta rajista da katinta na zama 'yar jam'iyyar APC. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Katsina, Malam Shitu Eshitu, shi ne ya tarbi shugabar hukumar ta tashoshin jiragen ruwa kuma ya jagoranci sabunta mata katin nata. Shugaban jam'iyyar na mazaɓarta ta Musa, Alhaji Umar Sa'idu Bala, tare da shugaban jam'iyyar na ƙaramar hukumar Musa da ɗumbin magoya bayanta suka halarci babban ofishin jam'iyyar na jihar Katsina domin sabunta rajistar katin ga 'yar mazaɓar tasu, Hajiya Hadiza Bala Usman. A lokacin da take gabatar da jawabinta, ta fara yin ta'aziyya ga 'yan uwanta na ƙaramar hukumar Musa da jihar Katsina da ma Najeriya baki ɗaya na rashin babban jigo da ƙasar Najeriya ta yi, wato tsohon shugaban hukumar hana fasakwabri, marigayi Alhaji Dikko Abdullahi Inde. Da ƙarshe cikin jawabin nata ta yi kira ga mutanen ƙasar nan da su fito domin sabunta rajista da katin su na jam'iyyar APC tare da ƙara goya ma jam'iyyar baya tare da shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari da gwamnonin jihohi, saboda jam'iyyar APC ta zo da ayyuka iri daban-daban na ciyar da al'umma gaba kamar yadda ta ambata. Abdulrahman Kabir Jari, Mobile Media Crew.